Zo ya istigasa, ya nemi taimako da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka je hadisin, ka bar hadisin mutumin da yake neman zuwa wajen Sayyidina Uthmanu, ya nemi abin da ya nema, aka faɗa mashi tawassulin da zai yi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ka je hadisin Sayyidatina Ummu Kulthum, ga ta nan, banzan Allah ba shi a duniya irin wannan rayuwar da ya intikali, amma yana nan fa, yana nan. Walam wa anna fikum rasulullahi, manzon Allah yana nan, amma ya intikali, ya tashi daga wannan rayuwar ne ya je rayuwar da tafi wannan. Kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya wafati, shekara na uku bayan wafatin Sayyidina Abubakar zai wafati, sai ce mata ta Bintu Kharija tana da juna biyu, kuma wannan juna biyun da take da shi, inni uraha bintan, ana gaya mun, ana nuna mun mace ne a cikin. Kaji masu abu da abun hadisin ma na muwadda, akwai ruwaya, akwai alfaz daban-daban, na ɗau wannan ne kawai. Yace mace ne a cikinta. A wani ruwaya ya ce jariya, ya mace ce din daidai mana. Da aka tashi sai kuwa aka zo aka haife ta. Da aka haife ta, babban yayan so da tafi kowanne a wato makana da daraja a cikin gidan ita ce Sayyidatuna Aisha, tunda ita iyalin manzon Allah ne. Ita ta rada mata suna, ta sa mata Ummu Kulthum. Da ta sa mata Ummu Kulthum, bayan ta dan tasa ta girma, shikenan sai ta zo tana zaune, sai Sayyidina Umar sai ya je wajen Sayyidatuna Aisha ya ce ina neman auren Ummu Kulthum ta wajen ki, da za a bani aurenta da zan so haka. Sai ta aiko Ummu Kulthum ta kawo mai abinci haka da abin nan suka yi wannan, sai ta tashi ta koma ta tafi. Tana tafiya ta ce wa Aisha, muhallin shahid, ta ce wannan ne kike so ki bani bayan na san tsananinsa a cikin lamari da tsananinsa cikin rayuwa ko abubuwa da suka shafi abin nan haka na rayuwa da wannan, ni ba zan yi auren Umaru ba. In ji ne, in ji Ummu Kulthum ya Sayyidina Abubakar. Ta ce amma wallahi idan kika matsa min, wala in zawwajtinihi wallahi la asihanna ila rasulillah. A wani ruwayan ta ce wallahi la akhrujanna ila qabri rasulillahi wala usihanna bihi. Ta ce wallahi zan tafi wajen kabarin manzon Allah in kai karanki wajen manzon Allah, in nemo ɗauki daga can, za a aura mata wanda ba ta so. Ta ce ba inda za ta je sai kabarin manzon Allah, can wajen ki za ta je ta kai ƙara. Sai da tuna Aisha sai ta ce to ni kuma ba za a kai wannan ba. To kaga aqidan sahabbai kenan. So idan wani abu ma yayi musu ba su ji daɗi ba na wahala, za ka takura musu, ka matsa musu, sai su kai ka ƙara wajen manzon Allah a kabarin. Su in suka kai ƙaran sun san yadda za su isar da ƙaran, sun san yadda kuma za a kare mu, za a ɗauki musu mataki. Kawai shi kenan, su sun imani da haka. Amma yanzu wani yana nan yana faɗin maganganun kafirci bai sani ba, yana faɗin maganganun da ko Zulhuwaisar ba irinsu ya faɗa ba. Wallahi ko Zulhuwaisar ba irin waɗannan maganganun ya faɗa ba. Da irin waɗannan maganganun ma Zulhuwaisar ya faɗa, ya maimaita, ya ƙara faɗa, ya maimaita, wallahi Sayyidina Umar ma ba gawan shi ma manzon Allah ma ba zai gani ba, sai dai ya ji labari. Wallahi sai dai ya ji labari. Ai yanzu zamanin nan saboda babu irin Sayyidina Umar ne. Inda da irin Sayyidina Umar, wallahi tallahi waɗannan mutanen ba ma za a jira ba, sai dai gwamnatin daga baya kuma a je a duk abin da za a yi. Duk menene? Ai da ya kamata mu koyi wani abu, mu koyi wani abu. Duk sahabban annabawa haka suke. Mene mutanen Fir'aun, mutanen Musa suka gawa Fir'auna? Mene suka gaya mai? Mene suka gaya wa Fir'auna lokacin da ya zo yake musu abin nan? Yake ƙoƙarin ya gaya musu abin da cewa sai za kaza kaza, zai musu kaza, zai musu kaza, sai zai musu kaza, zai musu kaza, zai musu kaza, yana ta musu abin nan da sauransu. Suka ce faqdi ma anta qad, inna ma taqdi hadhihi hayatud dunya. Me za a yi mana? Kawai shikenan fa sai dai mu mutu. To da mu mutu sai me? Mu mun tafi inda yafi nan ne, mun je wajen manzon Allah. Duniyan nan ko ka zauna baka ce ba za ka mutu.
Ko ka ce za ka mutu, ko ka kare gaskiya za ka mutu, ko ka yi munafunci ka ki kare gaskiya za ka mutu, ko ka yi lakulaku za ka mutu. To kuma ka mutu ma akan gaskiya, ka mutu wajen kare gaskiyan, ka wuce rayuwarka ta kare wajen kare manzon Allah. Saboda shi yasa duk garuruwan da ake faɗin irin waɗannan abubuwan, bigai da istisna da duka ƙasan ma gaba ɗaya, idan ba a ɗauki mataki tun da wuri ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, tura za ta kai bango, tura za ta kai bango, dan rundunan manzon Allah ba za su yadda ba. Allah yana da runduna, wannan rundunan sun yadda in suna da rai 1000 ya kare wajen kare manzon Allah. In kowane ɗayan suna da rai 1000 za a kashe, ya sake dawowa, a sake kashewa, ya sake dawowa, wallahi ya isa ya yadda ya kare saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sadaka ba wai maganan wasa ne ko riƙe wannan abun sakwa-sakwa ko a riƙe abun da wasa-wasa ko da wargi-wargi ba ne. Manzon Allah shine addini. In an kare manzon Allah, an kare addini. In an soki Annabi, an saki baki, to an tozarta addini, an wulaƙanta addini, an rusa addini. Ba wani addini da ba manzon Allah. Da zaran an ce ana mashi kallo-kallo, to an gama. In kana kawo irin waɗannan hadisan manzon Allah sallama bayan intiƙalin sa, wai sahabbai nawa ne suka yi kwararowa suna neman taimakon sa? Yaƙin Yarmouk fa zamanin Sayyidina Abubakar aka je shi. Menene takin sahabbai? Wa Muhammada, wa Muhammada, wa Muhammada. Ka je ka karanta dukkanin littafan tarihi abin da suka faɗa kenan. Za a je yaƙi, sahabbai suka ce me ya taken yaƙin mu a yau? Shine ya Annabi Muhammadu kawo mana ɗauki. Ya Annabi Muhammadu kawo mana ɗauki. Shine wa Muhammada, istighasa, suna neman ɗauki daga manzon Allah. Lokacin ya fi shekara kaza da biyu uku da rasuwa. Yaƙin Yarmouk, taken yaƙin kenan, wa Muhammada, wa Muhammada, wa Muhammada. Haka suka yi wannan. To a ƙarshe, ɗan uwa, duka waɗannan mutanen masu faɗin wannan maganganu da waɗannan abubuwa da suke faɗa, mu sani suna cewa wai su Ahlus sunna ne. To amma akwai wasu abubuwa wanda a da muna tarfewa, muna son a ci gaba da ganin ko zai yiwu a samu zaman lafiya a haɗa kai, ashe ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ka taɓa haɗa kai da wanda shi kan nashi babu komai sai ƙiyayya da manzon Allah ba, sai suka da rashin ganin darajar manzon Allah. Ka san da wuta da ruwa ba za su haɗu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. In dai wuta ne a wurin ya mamaye, to sai dai ruwa ya je na shi, ko kuma in ruwa ne to in ya hau kan wutan sai dai ya kashe shi, amma ba za su haɗu su tafi tare ba. To abu guda biyu ne a ƙarƙashin wannan abu. Na farko, muna so su fito su faɗa tun daga farkon waɗanda suka fara zuwa da wannan ra'ayin zuwa yau, wani malami ne na musulunci ƙwara ɗaya rak, ƙwara ɗaya kawai ya taɓa faɗin irin wannan maganan da suka faɗa wa manzon Allah, har da wanda suke cewa ba za a nemi taimakon manzon Allah ba, har da wanda suka ce wallahi ba za a yi istigasa ko a yi tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, har da su ɗin duka. Wani malami ne ƙwara ɗaya ya taɓa fitowa ya faɗi irin wannan abin da suke faɗa, su masu takaman cewa su kuma ce su suna bin manhajin salaf. Salaf wanda salaf ma a Ƙur'ani fir'auna ne ko wata Allahum salafan wa masalan. Salaf fir'auna ne ma a Ƙur'ani. A Ƙur'ani salaf fir'auna ne, salaf shine salaf, wata Allahum salafan wa khalafan. Allah ya ce mun sanya su salaf, yan wuta can za su karata, Allah ya kiyaye mu. Saboda haka nan in an faɗi ma'ana mai kyau din wasu littafin malaman musulunci, amma in dai gundarin Qur'ani ne kalmar salaf ma su fir'auna ne. In dai gundarin Qur'ani ne, in kuma da wani ayan aka kawo wara salaf ni inda na karanta Qur'ani fir'auna aka faɗa, shine salaf ma. Saboda haka nan a zuwa na ta kurin salaf, to cikin salaf din nasu su kawo wanda ya taɓa faɗin ƙwara ɗaya ya ce yau wane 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 kai har ma wane, wal iyazu billahi, ya kawo mafi girman mafi daraja ya ce shi ma kuma baya neman taimakon shi, ya kawo ƙwara ɗaya. Su kawo ƙwara ɗaya. Saboda haka nan wannan tahaddi ne da cewa ƙarya suke, Ba su da wani salaf a wannan magana, ƙarya suke yi, ba su da magabaci a wannan magana. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba su da magabaci a wannan magana. Ba su isa su kawo mutum ƙwara ɗaya cikin malaman musulunci da ya faɗi wannan maganar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Duk littafan musulunci su buɗe su kawo su karanta. Abu na biyu, waɗannan mutanen ka gane wane ne yake addinin Allah, wane ne yake son zuciya. Lokacin da wani mutumi a Kano ya fito ya faɗi wasu maganganu, aka ce wannan maganganun akwai cin zarafi ko ɓatanci ko sakin baki cikin janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, da 'yan ɗariƙan shi, da 'yan tijaniyan, da su waɗancan safalawan, da waɗannan 'yan kulob-kulob ɗin duka, aka ce a haɗu domin a yi tasaddin wannan. Ba 'yan ƙungiyarsa ko 'yan jam'iyyarsa ko 'yan ɗariƙansa, ba wanda ya fito ce a'a shi ba shi a ciki ko jama'ansa, a'a. Haka aka haɗu gaba ɗaya, aka ce tun da manzan Allah aka ce to manzan Allah. Amma su saboda munafinci da nasu yayi 99 da 99 ma da ɗigo nawa, dukkansu gaba ɗaya sun fito sun ɗango suna goyon bayan sharri, sun bar manzan Allah, sun ƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun ce su ga wanda za su bi, su kare ƙungiyanci, su kare kulob ɗinsu, su kare ɗan kulob, ya fi musu alkhairi da su kare manzan Allah. A yau wai ɗan uwansa ya ce wai za har a ya fito yana za ku kware mun baya, wai wanda ba su goyi bayan shi ba yana cewa za su kware mishi baya. Kai da ka ce manzan Allah ma ya kware maka baya, in ba munafuki ba, kai da ka ce na manzan Allah ma baka so, amma yau kana neman na yan ƙungiya. Ai lalacewa ya kai lalacewa, lalacewa ya kai lalacewa. In baka neman na manzan Allah, ya ka ce baka neman na Allah ne, kenan duk waɗannan masu mashirme me zaka nema a wajensu bayan ba sa iya komai? Amma yau sai gashi yana faɗa ga wanda ma ba su zo sun kawo mai ɗauki ba, su kuma sun yi ɗauko, kowa ya je yana ɗigirgire da gemunsa da ɗigilallen wandonsa, yana ƙoƙarin yana haki, yana ƙoƙarin shi sai ya fito ya kare ɗan uwansa ɗan ƙungiya, amma wai akan manzon Allah. Hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan ƙarshen zamani yayi akwai du'at ala abwabi jahannam. Yace masa sayyidina Huzaifatu bin Yaman, akwai du'atun ala abwabi jahannam, man ajabahum qazafuhu fiha. Suna nan masu da'awa ne a kofan jahannama suka tsaya, duk wanda ya amsa kiransu sai su jefa shi a cikin jahannama. So su fa su menene? Agent ne, dillalai ne na jahannama. Su masu zuwa ne su farauto wa jahannama, ko ka ce musu kawalai ne na jahannama. Kawalai ne kawai na jahannama. Za su je bakin nan suna neman duk wanda ya suka tafko sai su jefa shi a ciki. Sai sayyidina Huzaifatu bin Yaman ya ce, ya Rasulullahi, ka ba mu labarin wannan zamanin, wasu waɗansu mutane ne. Sai ya ce, hum qaumun min jildatina wa yatahaddasuna bi lugatina. Mutane ne masu fata irin namu, suna magana da yare irin namu. Kun gani, suna nan mutane ne da fata irin namu, ba za su zo ne wasu kalan mutane da a'a, mutane ne daga cikinmu, kuma su ɗin suna da fata irin, suna da mazance irin namu, ya tahaddathuna bi lugatina, suna magana irin maganar mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Huzaifatu ya ce, ya Rasulullahi, me kake umurta na idan na haɗu da idan in adaraka ni zalika? Bai sai in adaraktu ba, ni ba zan so iriska ba, amma in adaraka ni zalika. Haka lafazin hadisin yake, saboda lafuzza na sabai akwai dukka. Bai ce in adaraktu ba, wai ni ne nake son isa ba a lokacin. A in adaraka ni inda abu ya zo mun ba ni da inda zai yi, to ina adaraka ni zalika ya zai yi? Sai ya ce, alaika bil jama'ati, jama'atil muslimina wa imamihim. Ka dage wa al'umman manzon Allah, al'umman nan na musulmai mafi yawa, ka dage musu, ka riƙe su da shugabanninsu. Ya ce, to ya Rasulullahi, in zai zamanin ya zama kuma ba ma jama'an kuma ba shugabannin, Duk ana wawatse. Ya ce to kar ka bi firƙansu, ka fita ka koma can daji ka rayu ƙarƙashin bishiya har mutuwa ta zo maka. Abinda manzon Allah ya sayi na Huzaifatu bin Yamani wasiya kenan, hadisin Abu Dawud. Saboda ka ƴan uwa, wannan shine zamanin da aka kusa ƙaruso shi. Don haka nan mu yi hattara, mu ƙara yin hattara, mu san ina za mu sa gaba. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Muna da matsaloli da yawa da yawa zaba mu rinka zama muna tattauna su, musamman a irin wannan zamanin namu. Kuma muhimmanta makarantun yara kamar yadda aka faɗa, muhimmanta wato zaman wato majalis ilmi, muna tunatar da junanmu, mu riƙe waɗannan hanyoyi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗannan tafarki na Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Kuma abin da muke so mu gaya mutane shine, da kamar yadda na ce mun ɗan mai da takobin ne haka cikin kubenta, amma yanzu dole a fito da ita. Waɗannan mutanen a zo a fito da su, wai ma su waye ne tukuna, a ɗauko tarihinsu kafin su shigo Najeriya, a ɗauko tarihinsu bayan zuwansu Najeriya, lokacin da wannan aƙidan ta zo Najeriya ta hannun Malam Abubakar Muhammadu Gumi, da yanzu da yana da rai babu ɗan bid'a a wajensu kamar Abubakar Gumi. Kun san abin nan? Kun san saboda mene? Na farko dai, a sallah kawai ya saba musu ya foje bakwai. A sallah kawai kafin a yi sallama ya saba musu ya foje bakwai. Na farko dai, shi tun da yake har ya mutu ba a taɓa zawaito inda ya yi sallah ya riƙe hannu ba. Su ko yanzu har da ƙaƙamewa haka, in baka yi ba ma sai su ga ka ba abin da sunnan da Shehu Ibrahim ya zo ya raya. Kaga ɗaya. Na biyu, malamin nasu, uban ƙungiyar nasu, duk in ya sallah yake sallah inda yake sallah a bayan shi har ya rasu ya koma zuwa ga Allah ya mutu, akwai mai ladani mai Allahu akbar bayan shi. Su ko yanzu duka sun ce wannan bid'a ne. Wani ma ni ya gaya mun cewa wanda yake faɗin haka sallarsa za ta ɓaci. Sallarsa ta ɓaci, wai da sallah. Eh, na ce to ai malaman ku su suka koyar. Malam Abubakar kuma har ya mutu akwai ladani. Na uku, sallama ɗaya yake yi. Shi bai taɓa cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah ba. Su ko yanzu suka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu, wallahi ba kwa ji hadda madda, hadda madda suke yi su juya na su. Shi bai taɓa ba, shi ne kawo musu ƙungiyar. Har ya mutu shi assalamu alaikum shi kenan ya tashi ya gama sallah. Shi haka yake, baya dunkula hannu in zan miƙe shi, ba ruwan shi da wani dunkule dunkule irin yadda ake kamar in canus canus ɗin nan za a yi wani nushi, wallahi bai. Har ya mutu, har ya mutu baya zama ya huta in ya raka alai ɗaya kafin ya mutu ya miƙe. Kai in nan lissafo maka suna da yawa, dukka sun saba wa malamin nasu. Wallahi da za ku bar su a yau kawai ku ɗauko hoton sallar Malam Abubakar Gumi ku ce menene hukuncin wannan sallar, ku fara gyaro ta kafin ku gyara mana namu. Ku ƙyale su a nan, su fara gyaro wannan sallar, su fara gyaro wannan ibada kafin su gyaro wannan, kafin su gyara mana. Mutum gidan shi na gobara bai kashe ba, ya je gidan wani ya kashe? Ai in gidajen makwabta ya kama da gobara har da naka a cikin naka zaka fara kashewa tukuna. Eh, lokacin da ka katako gidan wani zai ɗauko maka ba gobara, zaka yi ƙoƙari ka datse shi ka ture, kar a ƙara maka wuta a gida. Saboda haka nan wannan shine gaskiyar magana. Allah ya datar da mu, Allah ya karɓi ibadar mu, Allah ya taimaka wa addinin mu. Kuma muna son don Allah yan uwa mai himmanta makarantun nan, tsarin makarantun islamiyya mu su zama masu tsari, tsarin makarantun mu na halaqat irin masallatai haka ana gabatar da karatuttuka na littafai na addini. Matasan mu su muhimmanta zuwa majalis da karatu na ilimi da duk abin da ake yi. Mai shiryarwa da ilimi yake shiryarwa, mai batarwa da ilimi yake batarwa. Ko da ilimin nan ko muzayyaf ne, jabu ne, amma da ilimin zai batar da kai. Saboda haka Allah ya datar da mu, Allah ya karɓi ibadar mu baki ɗaya, Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Malam.
To alhamdulillahi, muna da ma dokta barka da sauka. Allah ya kyakkyawan sakamako. Kuma muna sanar da 'yan uwa, in Allah ya kai mu rana ita yau za mu majalisin nan a kofan Kibo insha Allahu. Allah ya gwada mana bayan sallan magariba zuwa sallan isha'i. Allah ya ba mu sa.
Masallaci na kusa da ganuwa, insha Allah. Na'am.
Lada kira sallah.